Kafin mu shiga Izala. It's an old story. Ai ka san mun yi tsibbu ko? Mun yi tsibbu. Mun yi tsibbu. Allah ya gafarta mana. Mun yi tsibbu. Kaga don nau'i ne dai na 419 tsibbu. Ba matsibbacin da ba dan 419 ba. Duk inda kaga matsibbaci dan 419 ne. To lokacin da ina tsibbu, wani bawan Allah sai ya kawo min koke ga wani abu ya faru ga ɗansa. Don haka don Allah yana neman a yi mishi magani, ni ce an gama. To, Allah ya taimaka, ashe abin ba wai ba rashin lafiya ce ta Allah ba, shaye-shaye ne. Don haka yanzu shaye-shayen su ya taɓa shi, ya haukace, sai an ka ɗaure shi. Haukar shaye-shaye da zarar mutum ya basha zai komo lafiya ƙalau. Don haka mun yi jinga da shi, to ni ban ma fara aikin ba. Ƙarshe ɗaure shi da an kai ana bashi abinci, yanzu bai samu shaye-shaye, sai ya rige ni ɗan consciousness ɗin, sai ya rige ni, sai hankali na ya dawo. Shikenan sai ya zo ya nemi godiya. Aiki ya ci ba dalla. Aiki ya ci, kuma ni Allah ya sani ake komi bai yi ba. Da ka gani, to shi lokacin nan yaya za kai ka gamsar da shi da cewa wannan malami da ya zo sun kai jinga da shi ba malamin ƙwarai ba ne? Aiki na yana ci. Eh? Kuma wallahi ni komi ban yi, ko addu'a ba ban yi mai ba. Iyaka da ma shaye-shaye ce an ka ɗaure shi, yanzu ya bar shaye-shaye, shi ke ne komo ma hankalinsa. Don haka da ya zo godiya ni ce to, da jin ya ce mai ai yanzu ya dawo ma hankalin kansa, duk surutan da ya kai ya daina. Ni ce to ku yi ƙoƙari duk inda yake zuwa yana shaye-shaye ku hana mai zuwa. Ya ce a ai yanzu kan dole mu kula da shi. Shikenan da ya bar shaye-shaye shikenan babu wata hauka tare da shi. Ina fatar kun fahimta. To duk haka bokanci, duk haka tsibbon yake, da tsibbu da bokanci duk guda ne. Duk dole sai an hada da 419.